بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah, a wannan rana ta 28 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ƙarasa karatunmu wadda kusan shine majalisi na ƙarshe a wannan wata mai albarka a wannan shekarar. Muna fatan Allah ya ansa mana ibadunmu gaba ɗaya. Muna cikin farkon Suratu Fatir. Suratu Fatir, za mu tashi a aya ta 2 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce: ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗa wa bayin Allah mutane na wata rahama, komai kankantanta, komai girmanta, in Allah ya nufi da alkhairi, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya hana. Idan Allah yana so muwada muwataya, mu samu sayayawa, to wallahi ba wani wanda ya zo ya ce zai hana mu. Wannan ka'ida ce, ka riƙe ta imaninka. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Kuma in Allah ya hana, duk yadda za mu kai, duk yadda za mu nuna naci da cewa sai mun yi, to ba wanda ya isa ya bayar, saboda shine ya khbidu wa yamsu, shi yake bayarwa, shi yake dankewa. In ya danke, ba mai iya bayarwa har abada. Kuma idan ya ba mu, ba wanda ya isa ya hana mu har abada. Wannan aqida ce babba wadda kai imani cewa Allah la mani'a lima a'ta wa la mu'tiya lima mana. Wannan aqida ce babba da hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen aya ce: wa huwa al-aziz, shine al-aziz alladhi la yughlab, shine wannan da idan yayi abu ba a rinjayarsa, wanda yake gagara ba ne gagar koyo, al-hakimu kuma gwani, duk abin da ya ajiye, ya ajiye shi a daidai. Da haka ashe wajen hikimar bayarwar da hanawar akwai gwanintaka tasa. Idan kaga ya ba mu, to ya ba mu ne saboda wata hikima tasa. Idan kaga ya riƙe, to ya riƙe ne saboda wata hikima tasa. Kuma hikimar nan za ta zama to ta amfane ni ko ta amfane ka ko ta amfani al'umma. Maslaha ce ko dai ɗaiɗaiku ko maslaha kuma ta amma ta wadda ta gama kowa da kowa. Amma Allah shi ya barwa kansa sani. Mu sai kaga muna tsi tsi tsi, dama dama dama. To amma matsalar da Allah zai bari ya ba mu din, to akwai matsala, za mu iya samun kanmu a cikin matsala. Na haka yan uwa, mu yadda da ainihin abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu na arziki, ya ba mu na lafiya, ya ba mu duk wani rabon duniya, mu samu wannan abin a ranmu, mu ji mun yadda da shi. Wani malami yana cewa: hiyal qana'atu la tabghi biha badalan, fiha an-na'im wa fiha rahatul badani. Yace qana'a da wadatar zuci, kada ka yadda ka nemi canjinta, domin a cikin qana'a akwai wata ni'ima, ni'ima ce wadda ba wanda ya san da ita sai mai ita. Wa fiha rahatul badan, sa'an kuma akwai hucin zuciya. Zaka samu hutu ba tare da ka daga wa kanka tashin hankali ba, domin iyayenka kayi. Kamar yadda kuma kada wasu su ɗauka cewa aya tana nuna cewa kawai mutum ya je ya kwanta ba sai ya nema ba. A'a, musulunci dole sai da al-akhdhu bil asbab. Dole sai ka nemi yadda Allah ya ce din, ka tashi ka nema, sai ka tashi ka nema. To idan ka tashi ka nema, sai ya baka ba adadin da kake so ba. Kai 100 kake so, sai aka baka 20. To kai controlling din ranka a wannan 20 din, ka maida ta cewa ta yadda da wannan 20 din. Ta ce kana'a. Ka yadda da mai 20, sai ka dinga ganin mai biyu, ka dinga ganin mai biyar a bayanka, kana ganin mai 10 a bayanka, to sai ka ji ka samu wadatar zuci, ka ce Allah na gode. Amma idan 100n nan kake so aka baka 20, sai ka ji ka ce ainihin ya Allah, ni 1000 ma nake so, saboda su wani miliyan ne da su.
To fa ba za ka taɓa gode wa Allah ba, kuma ka dinga wahalar da kanka. Babu wannan rahatul badan din, ba za ka samu kwanciyar hankali da kwanciyar zuciya ba. Na haka ɗan uwa, kullum kai tunani kuma ka dinga tuna magabata da manyan mutane. A cikin annabawa nawa aka jarabta? A cikin annabawa nawa ne mawadata? Nawa ne wanda ba su da komai? Sai ka duba ka ga dai darajar ka da yadda Allah yake son bayinsa, ba kaman annabi ba, amma ya aiko shi a haka, kuma ga yadda lamarin sai yake. A cikin sahabban manzo Allah da suka aiki wajen yada addini, nawa ne suka rayu, yaya rayuwarsu take? In dai duba za a yi da abin da Allah ya ba wa mutum na yauki, sai kaga kafi da yawa daga ciki, kafi mafi rinjaye daga cikinsu samun wani abu na walwala na duniya. Amma kuma Allah ya so su, ya riƙe musu darajar su har ila yawmil qiyama ana faɗan aikin da suka yi. Wanda da ni da kai koyi in muka mutu la'alla nan da shekara 100 ba labarin mu, an gama. Shekara 100 da ta wuce akwai wanda suka ji daɗi a irin garin nan ko a irin garuruwa na musulmi, wanda sun ninka ma abin hannu, amma yanzu yau labarin su suna kabari, an gama. Ƴaƴansu ma watakila sun mutu, shikenan an gama fa. Amma waɗancan mutanen da Allah ya girmama su, Allah ya darajta su, ga irin rayuwar da suka yi, abin da Allah ya ba su, sun dogara da wannan, sun haƙura da wannan, sai suka ji daɗin duniya kamar sun mallaki duniya gaba ɗaya. Shi yasa akwai lokacin da hadisi ya zo, Muawiya ibn Abi Sufyan ya rubuta wa Mughira ibn Shu'ba, yake cewa ka rubuta min wani abu da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Mughira ya ce to a zo a rubuta, ya kira mai rubutu. Ya ce sai na rubuta masa cewa Mughira ya ce inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul idan sarafa min as-salah. Ce ni fa na ji manzon Allah idan ya idar da sallah yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wace wa sami'tuhu yanha an qila wa qala. Yace na ji manzo Allah yana faɗan waɗannan addu'o'in bayan yayi kalmar da take ta tauhidi, ya kadaita Allah, ya kuma sallama masa mulkinsa, shi kadai ne a mulkinsa, godiya da mulki nasa ne shi kadai. Yace kuma zai wa huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan kowa. Sai ce ya Allah, duk abin da ka bayar ba wanda ya isa ya hana, wala mu'tiya lima mana'ta, duk abin da ka hana kun ba wanda ya isa ya bayar, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, kuma mai kyauta ko mai karamci, wannan karamcin ba zai amfane ka ba kai ya Allah. Duk wanda zai kyauta ko karamci zai koma kanwa kansa ne. Duk wanda ya bayar, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Dan haka wanda ya bayar ma to ya bayar akan kansa. Idan ka bayar ka wa kanka tanadi, idan ka hana ka hana kanka. Wannan shine abin da addu'ar take nuna. Idan manzon Allah ya idar da sallah yana karanta, kuma mu ya kamata a ce ita ce farkon kalmar da za ta. Sai ce sa'an nan na ji ya ce ya hana shi kila wa qala, an ci zancen da baya da tabbas, ka dinga nakalto zancen da ba ka da asali, baka san daga ina yake ba. To kaga wannan yanzu mun shiga uku a cikin wayoyin mutane. Mutane yanzu abin da kaga wata magana sai ka fasin ɗinta, sai ka tura ta. Kila wa qala ce ba ta da tabbas, la'alla ma wani ne ya shirya ƙarya ya zauna ya tura. Ko kwanan nan an yi wata ƙarya na nufin makaranti ko a Kano State, aka dinga yawo da cewa an za a yi hutu ko za a yi wane ne ran Juma'a ta wuce, mutane da suka ɗauki 'ya'yansu. Ashe ba wani wannan zancen, wannan babu shi. Sai daga baya da ƙyar zaka ji kwamishina ya fito yana ta ina yana cewa ba haka ba ne, ba wanda ya ce haka. Wa ya rubuta wannan? Wani shedani ne. Kuma ni da ya zo waje na kawai sai ne fasa. Kaga kila wakala kenan, zancen da ba satanti ba tabbas, kawai abu ne aka faɗe shi sai ka kawai tura, ka dinga tura. To mu kiyaye kila wakala nan, banda na baki yanzu ana ne ana turawa a waya. Allah ya rufa mana asiri. Da haka ya faɗa masa abubuwan da ya ji daga manzon Allah, ya ce wa kathratu su'al, haka kuma yawan tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yawan tambaya. To sai malamai suka ce wannan kathratu su'al din me ake nufi a cikin ta? Ana jin kathratu su'al an din ko kuma as-su'al na tambayan abun wani? Sai ka ce a tambayar abun wani ake magana. Saboda kasratu su'al fi din, idan a fi mawdi'ihi ne babu laifi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi an hana tambayar kakala a wajensa da ransa, amma bayan ba ransa babu laifi. Duk tambayar da zaka yi na addini to tambaya ce da take neman istiftahi. Amma shi manzo Allah ka kirkiro wani abu ka ce ya Rasulullah shi ma wajibi ne, to Wannan ne ba a so. Abin da yake farilla kame da shi wajibi. In ya ce eh, kamar yadda wani matambaya ko shi, ya Rasulallah, Allah ya wajabta mana aikin hajji? Ya ce eh. Ya ce, ya Rasulallah, kowace shekara? Sai manzo Allah ya gimtse ya shu, kuma ya maimaita saboda ƙarfin zuciya, kowace shekara aka wajabta mana aikin hajji, kaga zai ja mana aikin. Sai manzo Allah ya ce, da na ce eh da ta wajaba, kuma da ba za ku iya ba, don ba za mu iya ba, za mu iya zuwa haji duk shekara mu je Maka? Ba za mu iya, wanda za su iya kaɗan ne su. Saboda ka yawan tambaya ga manzan Allah sama da irin wannan abubuwan da ba su da usul a addini shine ba a so. Amma yanzu abin ya wuce. Yanzu mai tambaya akan addini kana da dama ka buɗe tambaya, tambaya in dai mai kyau ne, wajiha ce, kai ta tambaya domin sanin addini ne. Shi ilimi kullun ƙari ake, wa qur rabbi zidni ilma. Amma tambaya kayan mutane wannan kuma babu kyau, bai halatta kai tambaya ba in ba ka kai wata gargara ba ta wani matsayi ka yi roƙo, wannan roƙo an hana. Wa ida'atul mal, haka kuma manzo Allah ya ce a hadisin da yake faɗa, ce Allah ya hana tozartar da dukiya, shine almubazzaranci kenan ko abin da bai kai a kashe masa wannan kuɗin ba sai a kashe masa. Sai kaga fati za a yi, an ɗauko miliyoyi an zuba, an zuba a fati. Fati fa ko an yi ko ba a yi ba za a rayu, wai birthday wanda la'ala al'adar ma ba ta mu bace, ta Kiristoci. Amma sai ga an zara kuɗi, an yi wani budget mai yawa saboda za a yi alfahari, wance mata yi ko wane ma, musamman mata yan uwa, iyaye mata da ƙanne mata da yayye mata suna da matsala. Su abin da suke so a duniya ba abin da suke so irin biki. Duk yadda za a yi kuma in bikin su ya tashi sai an yi. To bikin akwai mai manufa, akwai mara manufa. To irin wannan sai kaga ana ida'atul mal, ana tozartar da dukiya. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce wa an wa'adil banati, kuma Allah ya hana abin ne ‘ya'ya mata ƙanana, wa uququl ummahati, an hana kuma a saba wa iyaye mata, wa man'al wahati, kuma Allah ya hana rowa da kwaɗayi. Wannan ya faɗi a cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisin ke, shine man'an wahat, kai ka hana, kai kuma ka ce hat a baka. To kaga kullun kai sai dai a baka kuma ba za ka bayar ba. Ashe abin da ake so, duk talaucinka idan an baka biyar, raba biyar ɗin nan ka ɗau biyu, ka samu na kansa, kai ma ka bashi biyu, kai ma ka riƙe uku, ko ka bashi ɗaya ka riƙe huɗu. Amma ka zama to kullun kai dai man'an, kana hanawa kuma kana cewa a baka, wannan shine abin da ba a so, kuma yana cikin abin da hadisi ya tabbatar da wannan. Dan haka ƴan uwa, mu yi imani da Allah cewa duk abin da Allah ya kaddara mana za mu samu. Shikenan mun daina sa mutane a zuci, mun daina ɓata ranmu, mun daina gaba da kullata. Abin da Allah ya kaddara za a ba mu, kowa nan ya so ko bai so ba, in ta hannunsa ne sai ya bayar. In kuma ba ta hannunsa ba ne, Allah bai kaddara ba, ko ba shi ba ne, ba za a samu ba. Mutum ko mahaifinsa ne, baka gaba sai ka mutum mahaifinka ne a wurin, amma kana son abin amma ka gagar samu. Me yasa? Allah bai kaddara ba. Dan haka wannan Allah madaukakin sarki yana magana ne, duk abin da Allah ya buɗe mana rahama, to lalle ba wanda ya sai hana mu. Muna fatan Allah Ubangiji ya buɗe mana rahamominsa tun a nan duniya kafin kuma mu samu babbar rahama ta lahira. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuntuna ni'imomin Allah akan ku, suna da yawa ba za su kirku ba. Daga ciki sai aka baku guda ɗaya misali, wanda ɗan adam da wannan da yake nuna cancantawa ta bauta ga Ubangiji. Hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani wanda ya halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum, wanda kuma bayan ya halicce ku kuma yake arzuta ku kullum, minas sama'i wal ard, arziki ta ƙasa ta sama na zubowa. Saboda a larabcin an ce yarzuqukum mana arrizqu sababur rizqu ma yusamma rizq, dalilin da ke sa arziki shi ma ana kiransa mai arziki. Allah ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan. Kaga rizqan ɗin nan Allah ba wai zinari ko azurfa yake zubo mana ba, ko dala ko naira, ba haka ba ne. Amma me yasa ya ce masa rizqan? Saboda shine sababin arzikin wannan ruwan. Sai Allah ce yana saukar muku da arziki daga sama.
Kuma arziki ma a larabci, yan uwa, ba ana nufin dukiya ce arziki kadai ba, ba wai sai naira ko kuɗi ko dala ko mai kaza ko shine arziki ba. A'a, arziki duk abin da ɗan adam yana bukatarsa a rayuwarsa, to Allah idan ya arzuta shi da shi, sunansa mai sunansa arziki. Saboda shi arziki general name ne, suna ne babba. Duk bukatarka idan Allah ya maka, sai Allah ya man arziki. Allah ya maka haihuwa, Allah ya maka arziki. Allah ya maka tsawon kwana, ya maka arziki. Allah ya baka ilimi, ya maka arziki. Allah ya baka kaza, ya baka kyakkyawan hali, ya maka arziki. Duk abin da ke dan adam yana buƙata zai amfani da shi a duniyarsa da lahirarsa, sunansa mai sunansa arziki. Duk da cewa isti'mal, yawan amfanin yau da gobe, ya mai da arziki akan dukiya, amma wannan ba haka bai. Idan Alkur'ani ya itlaqi ya ce man yarzuqukum wa hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai wani wanda ya halitta wanda ba Allah ba, wanda kuma shi yake arzuta ku? Minas sama, sai aka nuna maka ta ina arziki yake zuwa, daga sama, wal ard, ko kuma daga ƙasa. Kuma ina jin arzikin baya wata wannan wurin, ko dai a tono shi a ƙasa, ko kuma ya fito da kansa kamar tsiro kenan in na noma ne, in na kayan ainihin ma'adanai ne, a tono su a ƙasa, tun daga fetur har gwal ɗin har duk abin da ake, abubuwan da ake tonowa a ƙasa, sunan su mai arziki. Ruwa shi ma za a iya ciro shi a ƙasa, arziki ne. In ya zubo daga sama zai fitar da tsirai, su ma wannan tsiran na bishiyoyi da na ainihin 'ya'yan itatuwa da makamantan wannan, duk su ma arziki ne. Kaga Allah madaukakin sarki ya nuna maka inda arziki zuwa guda biyu. Shin akwai wani wanda yake haka? Allah yake tambaya su waɗannan kafiran, shin gunkin su ne ke wannan? Idan sun ba da ansan eh, balantana ba za su iya bayarwa ba. Wani gunki ko wani aljani ko wani mala'ika da yake yin ruwan sama, babu. Ba wani wanda yake fitar da tsirrai sai wa? Sai Allah. Shi yasa Allah ma cikin abubuwan da yake banta da shi ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, sai ya ce wa yunazzilul ghaith. Allah shi ya san ilimin ranar alkiyama yaushe za ta tashi. Sa'annan Allah shi ya san exact lokacin da ruwa zai sauka, domin sai a zo a kada maka hadiri ka gan shi kamar yanzu zai fara, kuma sai Allah ya ture hadirin, ya kai ko iska ta hure shi ta gaba, shi kenan an gama, ba na ku ba ne. Saboda duk hasashen da zaka yi, yasa su ma masu gidan rediyo suna burge, sun ce hasashe hasashe, ma'ana zai iya yiwuwa haka, zai iya ba haka ba. Amma asalin sanin cewa ruwan zai sauka ɗin, yunazzilul ghaith, yaushe ruwan zai fara sauka, adadin ruwan ton nawa zai sauka, da yawansa da yawan dugonsa da wane, wannan kuma ilimi ne na Allah, ba wanda ya isa duk lissafinsa, ko mala'ika ko mutum ko aljan, ya ce bana ruwan da za a yi an jima na wannan hadirin tan guda kaza ne a Kano za a yi, tunda ana tana ton ton da yawa masu yawa. Ruwan da za a yi na sama sai kaga inda kwasa za a yi babu da motocin da za su iya bi. To amma Allah ya san adadinsa, ya san yawansa, ya san kimarsa. Da haka wannan aiki ne da Allah yake banta da shi shi kaɗai. Shi yasa ya samo kalma ta mai ta tauhidi, ya ce la ilaha illa, babu abun bauta da gaskiya sai shi kaɗai, shi kaɗai ya cancanta a bauta. Dalili ko shine mai waɗancan ayyukan da ya faɗa shi kaɗai yake, shi yayi halitta, shi yake arzutawa. Ashe wanda ya halitta, khaliq, yarzuqukum, ar-raziqu huwa Allah, huwa al-khaliq, huwa ar-raziq. To shi kaɗai ya kamata kuma a yi mai a bautawa shi kaɗai, la ilaha illa Allah. Ce fa anna tufakun, to ta yaya ake juya ku, yaya ake juya muku tunani, ina tunanin ku yake, waye juya muku da hankali kuke tunanin akwai wasu gumaka, kuke tunanin akwai wasu masu iko kaman Allah, kuke tunanin akwai wanda za ku daidaita su da Allah? Ta ina wannan tunanin ya zo, kuma yaya aka yi da hankalin ku aka juya muku da hankali? Tambaya ce wadda ba ta da ansa ga su waɗanda suke bautawa wani Allah. In an ce ya aka yi suka yi wannan mummunan tunanin, sun yadda Allah ne ke arzutawa, Allah ne mahalicci, kuma ya suke bautawa waninsa, ya suke ba waninsa wani abu? Lalle wannan an juya musu da hankali ke. Allah sai ya ce wa in yukadzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Sai aka komo zuwa ga lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka sani, duk ayoyin Maka mafi yawa in an yi magana, an yi magana, an yi irin yadda ake cutar da manzon Allah, to kuma sai a dan shafa ba a shafa bayansa a ce yi haƙuri. Wa in yukazzibuka, in sun karyata ka, su Abu Jahil da sauran mutanen Makka sun karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablik, kuzzibat rusulun min qablik.
Manzannin da suka wuce ma su ma sun zo an karyata su, ba kai ne faro ba. Saboda ka ƴan uwanka da aka aiko, Annabi Musa, Annabi Hud, Annabi Nuh da sauransu da suka wuce kafin kai, su ma sun zo an ce musu makaryata. Shikenan ba aikin kuma iri ɗaya ne, su annabawa ne, kai ma annabi ne. Don haka ɗan ji sanyi a zuciyarka, ba kai suka yi wa wannan ba, ba tsanarka suka yi kaɗai ba, a'a, haka sunnar take cewa ila Allah turja'ul umur. Nan kuma narko ne ga waɗanda suke karyatawa. Ku gama karyatawa ku tsab, amma kuma ƙarshe sai kun koma zuwa ga Allah. Domin duk yadda muke ba da sai ce yau ya bushi iska ko ya hura hanci ya ce ba zai mutu ba. Lamura gaba ɗaya da ku da su, da kai da ka zo da gaskiya kake faɗa musu, da su da suka ƙi gaskiya, duk sai an tattara ku an kai ku zuwa ga Allah. A nan ne kuma hukunci zai faru. Da haka narko ne a ciki, kuma bushara ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani mai da'awa. Kayi da'awa, kayi wa'azi, an ki karba, kayi wa ka dogaran ce za a koma zuwa ga Allah. Allah dai akalla ya shaida mai ma'aziratan ila rabbikum din da aka ce kayi uzuri, kai ka isar da sako, amma ka ce ba za ka yi ba, to in nan ne aka kada kai. Duk mai wa'azin da aka fusata shi ya ƙi yin wa'azi, to ya cuci kansa. Eh, fusatawa ko zagi ko duka ko makamantan wannan ba sa hana mai wa'azi ya wa'azi, domin ba dan kowa kake ba, kana yi danwa dan Allah. Kuma wa ila Allah turja'ul umur, in an koma anan Allah kuma yana sane. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, Allah ba zai lalata wannan aikin da kai ba, Allah zai baka wannan ladan. Sai Allah ya kira ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna shaytan
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah sai ya kira ga mamman kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ma'ana musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kowa ya shiga cikin wannan kalma. Inna wa'adallahi haqq, wa'adin Allah fa gaskiya ne. Alqiyama sai ta tashi, litujza kullu nafsin bima tas'a, dan kowace rai sai an saka masa gwargwadon abin da kai, ƙarami ko babba. To kusan wannan magana ba magana ce ta wasa ba. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, dan haka iskar duniya, rayuwar duniya, wannan wato yaudarar mayaudariyar, la taghurrannakum, kada ta ɗebe lamarin, ta janye hankalinku, ta ruɗe ku, ta sa ku ruɗu har ku manta da Allah, har sai an zo inda ake ce alhakumut takasu hatta zurtumul maqabir, har an zo inda Allah yake blaming din su, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq. Har yanzu lokaci bai yi ba da mutane za su koma zuwa ga Allah, su cika zukatansu da tsoron Allah, su cika zukatansu da ambatan Allah, su mai da hankalinsu kan Alkur'ani wajen karanta shi da aiki da shi. Lokaci bai yi ba? Ya yi wallahi. Sau lokacin tafiya yake. Haka yan uwa, Allah madauka ya ja hankalin mutane gaba ɗaya, kada wannan iskar duniya tana ruɗan mu. Sau nawa ne a jikin yan uwa dan Allah wanda ake fama da su, suna ta faman neman duniya, ana ta faman kaza, sai kaji ana cikin ya mutu, an gama. Ana kaza ana yi, sai kaga ya faɗi. Nawa ne a garin nan wanda sun gama gida hanshakin gida, ana dab da za su shiga sai su mutu. Akwai wanda sun shiga da kwana 3 sun mutu. Dan Allah, idan aka ce duniya za ta ɗauke ka da haka, to yaushe za ka yi wa Allah, yaushe za ka yi aikin Allah? A cikin masu irin wannan project ɗin akwai wanda yana nan ana so ya wani aikin Allah, ce aka bari da Allah sai na gama. A yi haƙuri da Allah, yanzu wani project ne a gabana. Wani project? Matsaloli ba sa ƙarewa. Ɗan adam Allah ya yi mu matsala ba za ta ƙare ba. Suna cikin wahala. Haka Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Wannan challenge ne ba mu isa mu fita ba kuma. Mun halicci ɗan adam a cikin me? A cikin wahala. Daga wannan sai wannan, daga ya gama wannan sai wata ta zo, haka za mu yi ta yi. To inda ya fi daɗi idan dan Allah kake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin girmama Allah shine ka girmama musulmi mai furfura. Dalilin da yasa furfura ba za ta zo haka kawai ba sai da me? Sai da matsala da responsibility. Ya'ya da Tarbiyya da iyali da dangi da mutane da kaza, wannan yau da goban responsibility zai sami zai sa gashin ya fari. To mutumin da yake mumini gashinsa ya fari ya zama mai furfura, to sai ka girmama shi. Manzo Allah ya ce ka girmama shi, saboda wannan furfuran ba yayi ta a banza ba, la'alla nauyi ne a kansa, la'alla shekarunsa ne ya zo yau da gobe, la'alla yanayi ne ya bayar. Saboda haka dole mu girmama masu ainihin wato wanda Allah ya ba su wannan nauyi. To don haka rayuwar duniya idan ta ruɗe mu cewa sai mun gama kaza mu yi kaza, musamman harkar Ubangiji da harkar lahira, to wallahi mun shiga uku, akwai matsala. Mai wayo alkayyis shine mai rabawa, yana wannan ba hana ka walatan sana sai baka mai duniya, za ka yi mashru'in ɗinka, amma kuma a hannunka na dama nan ne lahira take. Wanda mashru'in ka na duniya yana nan a hannun hagu, na dama lahira a nan take. Duk abin da ya zo na lahira sai ka yi kanka gata, abin da ko ka mutu kana da shi akawun ɗinka, ka yi iya yadda za ka, kada ka mutu ka ciza yatsa. To amma da yawa wanda suka yi irin wannan sai ka mutu an ce wani abu ce sai na gama project, yana gama project ɗin ya mutu, ko kafin ya gama ya mutu, ko ya gama ya ce da kwana ɗaya biyu ya mutu. Kuma da Allah idan ya je lahira akwai ladan wannan ginin? Ba za a ce ai mun ga kai ƙoƙari wallahi shekara kaza kana project kana gini saboda ka sa iyalinka, za mu baka lada na musamman saboda kai wa iyalinka gida. Akwai wannan? Wancan sadakar da ka kasa bayarwa, sadakar da kai nauyinta, nan ne gurur ɗin duniya ta roƙe ka baka bayar ba har lokaci ya ƙure. Haka samari, daga saurayi da ƙarfinsa ya yi addini ya zo masallaci, a'a shi yanzu ai ɗan bana bakwai ne, za ka gane bana bakwai, za ka dawo bana 17. A lokacin da ka dawo bana 17 kuma ba dama ka mai baka iya ba, tunda training ne. Ka dinga zuwa sallah akai akai, ka dinga zuwa sallar jami'a akai akai. Manzo Allah har bushara ya maka, ya ce aljanna a wannan ƙarƙashin al'arshin da za a shiga ranar da mutane kwakwalwarsu tana tafasa, akwai mutum bakwai. A cikin mutum bakwai sai ce akwai shabun, saurayin da ya tashi na shafi ibadatillah fi ta'atillah. Saurayi ne amma hayaniya, ƙarfin sha'awa bata ɗauke shi ya zama mazinaci ba, ƙarfin san abin duniya bata ɗauke shi ya zama ɓarawo ba dan ya samu kuɗi yanzu da ƙarfinsa. A'a, hankalinsa yana kan addini. Ina za ka je masallaci, daga ina masallaci, daga ina kake karatu, kullum magana addini. Manzo Allah ce saurayin da ya tashi a irin wannan rayuwa yana cikin wanda Allah zai sanya shi a wannan al'arshi ranar da mutane suke shan wahala, kwakwalwarsu tana fashewa tana tafasa, shi ko saboda ya tashi a cikin addini. Amma kai idan ka ce wai sai nan gaba, la taghurrannakum alhayatud dunya, kada wannan rayuwar ta ruɗe ka, ka dinga ganin kana da lokaci, kana da time. Ko haka ba matsalar shine gurur din, ai ina da lokaci. Taswifi kenan. Malamai sun yi huɗu ba da rubuce rubuce akan wannan kalmar taswif. Saufa, saufa shine sai an jima, nan gaba, nan gaba za a yi. To kafin gaban nan ta zo kuma la'alla akwai mai mala'ikan mutuwa yayi kira an tafi shi kenan, kuma baka da wacce gaba. Amma instantly da abin ya zo ka kori shedan ma, rigima ake da shedan. Kaga shedan zai ɗauke man hankali, ban yi wannan abun ba, na je ban sani ba, bani da tsawon kwana, sai kai abu. To haka ƴan uwa samari, ku tsaya ku yi addini. La taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku dinga cewa muna da sauran lokaci. Wallahi ba mu da sauran lokaci. Lokaci in ya zo ba ruwan mutuwa da cewa kai saurayi ne, tafiya zaka yi. Kuma an ka tafi sai a maka hisabi in dai ka balaga. Daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da ka mutu nan, dan wannan gap din sai an tambaye ka me kai. Shi sa ko aiki ake, kaga dai aiki za ka yi, karatun boko za ka yi, karatun kaza za ka yi, amma idan irin wannan mawasim din season ya zo na ibada, to ka san yadda za ka tsara wa kanka. Ba a ce karka karatu ba, amma kada karatun jarabawa ko karatun kaza ya ɗauke ka kuma ka bar irin wannan garabasar. Ga jarabawa lahira fa mana jarabawa tana nan. In ka je ka ce wallahi ya Allah ban samu dama ba, na yi kiyamul laili ba, duk abin da ake nan ban samu saboda ina karatun jarabawa ya Allah. Za ka sami excuse? Ka samu ba ka da excuse a wannan. Don haka idan irin wannan abin sun zo, akwai abubuwa ne da kuma wato mutashabika, abubuwa ne a caccakuɗe, duk jarabawa ce Allah ya mulmulo mana ita sai ya watso ma ya ga ya za ka yi, ga wannan, ga wannan, ga wannan. To idan alkayyis ne mai hankali sai ce eh to yanzu wannan din bari in sa shi limit ɗinsa kaza wanda ba zan cutu ba, amma harkar lahira ba wurin ba ta kaza, to wannan baka rubu ba ke. In ba haka ba sai ka kau da kai, ka ga wani mutum ya kai shekara kaza baya sallah, wai yana tunanin nan gaba zai. Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kaga masu rudarwa guda biyu ne. Iskar duniya tana rudarwa.
Yau Allah ya baka, kai kake da kai ake yi, da ku ake dawo, da ku ake waye, ba sallah, ba azumin kirki, ba sallah a jami'i, ba kaza, ba kaza, ba harka karatu. Sai kaga akwai wani wanda idan ya shiga irin wannan harkar duniya, sai kaga wallahi in ka tsaya ka duba rayuwarsa a yadda yake, sai kaga wanda ka masa kuka gaba ɗaya ya bar duniya gaba ɗaya. Kuma kafin ya bar wancan hayaniyar duniyar, shekara 8, shekara 16 an ƙara, duk ya rasa sallar jam'i, ya rasa tarawih, ya rasa duk abin da yake na addini. Da Allah bai hasara ba? Wallahi yayi hasara. Kuma wannan mene rayuwar duniya ce. To sa'an kuma akwai garur na biyu, shine shedan. Shi kuma shedan zai zo mana ɗaiɗaikun mu, ɗaiɗaikun mu. Kana je ana sallah sai ka ki zuwa, kana je ana karatun addini sai ka ki zuwa, ka san addinin ka. Gaba ɗaya hankalinka yana kan me? Yana kan kaza, yana kan bal, yana kan fina-finai, yana kan duk wani shirme wadda min ma min sha'anihi bata lokaci. Kaga akwai matsala. To Alqur'ani shi ba ma zancen bol ya zarga ba, ba zancen wai abin da dama ba zai ka maka amfani a duniya da lahira ya zanga ba, a'a, abin da zai baka amfanin duniya kuma in kai amfani da shi zai kai ka ga lahira. Alqur'ani a wannan ne ya saukar da aya ya ce alhaqumut takasur. At-takasur shine tarawa, wannan nawa ne, wannan nawa ne, can ma nawa ne, can ma kana ta ƙoƙari sai ka generate. To wannan abin sai ya shagaltar da kai, baka tsaya ka ba Allah ba. Babu sallar kirki a jami'i, babu, kullun kana fama da meeting. Wa akwai wanda zaka ga kaza ya busy, samun su sallah ba su da lokacin sa. Sallah a cikin jami'i da Allah ya ce ayi, fi buyutin adina Allah an turfa. Wallahi in ka ƙirga lokacin adadin sallolinsa a jami'i, wala Allah yana yin sallar juma'a la Allah, amma saboda tara kuma ba kun ne mai yana da su ba, yana da su, amma takasur, ƙoƙarin sai an tara ta tayi kamar na tururuwa su mai. To Allah ba wannan fa ya zarga, wanda wannan dukiyar hanya ce ta shiga aljanna, kuma idan ta halarci zai shiga aljanna da ita. Amma sai aka ce wannan ya hana ka tuna Allah hatta zurtumul maqabir, kwatsam sai ka ji ka mutu, sai ka ji ka aka bari. Kuma a wani lokacin zaka huta, kabari kuma wajen hutawa ne. Da haka ƴan uwa, Allah madaukakin sarki ya nuna mana waɗannan guda biyu suna duniya tana ruɗan mutum. Idan ya same ta, ta hana shi, ta raba shi da Allah, ta raba shi da bautar Allah. Sai mai hattara. Sa'annan shaidan yana zuwa shi ma kuma ya sa mutum a gaba. Sai ya zama to Allah ya hada mana waɗannan mutane guda biyu ko kuma abubuwa guda biyu makiyanmu. La taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Sai Allah ya ce inna shaytana.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Saboda man babu sharri shine shaytan, shine asali. Ita kanta rayuwar duniya ai tana rudarwa ne tare da me? Da plan na shaytan. Sai aka ce wannan al-gharur din wane ne gharur? Sai Allah ce inna shaytana, kamar yana fassara maka gharur dake, ma'ana shaytan lalle lakum adu, makiyi ne karara gare ku, fattakhizuhu aduwwa. Kuma idan kuna so ku zauna lafiya, ku zama makiyansa. Ta yaya za ka zama makiyin shaytan? Duk abin da ɗabi'arsa aikin shaytan ne, ka tsani wannan abu, ka ƙi wannan abu a zuciyarka, faufau ka ƙi wannan kaza, shaidanci ne, shaidanci ne, ba zan yi ba, ba na yi. Iyaye da kakanni sun tsira wallahi. Duk abin da ke shaidanci ne ba sa yi, kuma suna ja mana kunne, kaza shaidanci ne, kada a yi. Shaidan ya maka fitsari aka ya maka kaza, saboda Allah ya ce mai fattakhizu wa aduwwan. Kaga ma'ana ba ma a nisance shi ba kadai, shi ma ka ɗauke shi makiyi, ka ɗauke shi abokin gaba, saboda in ba haka ba zai jefa ka cikin ashabus sa'ir. Allah ce innama kadai yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ɗan shiyarsa, ɗan jam'iyyarsa, mabiyansa masu raka shi, yana jan su ne don su zama cikin azaba ta wuta, su zama ma'abuta azaba ta wuta mai ci balbal. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Ɗabi'ar Alƙur'ani, shi Alƙur'ani masani ne. Masani shine mai rabbiyantar da abu. In an faɗi gabas sai an faɗi yamma, an faɗi mutanen dama sai an faɗi na me? Na hagu. To ana magana an tsoratar da mu daga ainihin wato bin shi dan, sai aka ce to mutanen fa kala biyu ne, group biyu ne.
Alladhina kafaru lahum adhabun shadid. Waɗanda suka kafirce suka bi shedan, to suna da azaba mai tsananin gaske. Allah ya rufa mana asiri. Walladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Kaga can kafirci guda ɗaya ne, shi ba a sa masa wani ka'ida ba, kawai alladhina kafaru, in dai ka kafirta sunan ka kafirta, ba a ce wai kafircin level kaza ba. Amma nan imani sai aka masa aka sa masa sifofi, amanu wa amilus salihat. Abu nawa? Abu uku ake buƙata kai: al-iman, ka yadda da Allah din, shi ya ce ai. Al'amal, ka yi aikin. To amma aikin shi ma kala biyu ne, akwai na riya, akwai ba dan Allah ba, akwai kaza. Sai aka ce mi as-salihat. Sai zama yanzu abu uku muke so. Idan muka yi wannan shikenan mun gama. Ka yi imani da Allah, alhamdulillah mun yi imani da Allah, muna yin aiki. Aikin nan dole ya zama to mi salih. To salih ɗin nan, ta yaya aiki zai zama salih? Shi kuma yana buƙatar doka biyu, ya zama akhlasu wa aswab. Haka manyan malamai suka faɗa ma gaba, suka ce aikin ya zama to kayi shi dan Allah, kuma kayi shi gwargwadon koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba zan shato aiki da kaina na zinduma wa kaina aikin da manzon Allah bai faɗa ba, in ne wannan na sha wahala ne wa kaina. Sa'annan duk aikin da zan yi, komai abu da ɗinsa, yawansa da kyansa, idan ban yi shi dan Allah ba, shi ma ba za a karɓa ba. Dole sai ya zama akhlasu wa aswab, ya zama dan Allah kai, komai kankan sa Allah zai karɓa. Ya zama aswabu, kai irin yadda manzo Allah ya ce ayi, in dai kai wannan an gama. To waɗannan ƙa'idojin, ɗan uwa, idan mutum yana so ya ribanci addini, duk aikin da za ka yi ka sa shi wannan amanu wa amilus salihati din. Kai aiki bayan imani, sai ka yi aiki. Faɗa da baki ba zai yiwu ba, faɗa ba zai yiwu ba. Shi yasa kullum na faɗa mai duniya abin da yake faɗa, imanuna billahi baina thalathatin, sai ce amali wa qawli wa i'tiqadu jinani. Imani yana da abubuwa guda uku: akwai aiki, akwai faɗa da baki, kamar za mu karanta alqur'ani, za mu karanta kalmatu shahada, za mu karanta abubuwan suke azkar, wannan baki ne. Amma kuma akwai aiki da gaɓoɓi. Sa'annan wa i'tiqadu jinan, ya zama kuma a zuci, har zuci haka abin yake. Ba wai mun faɗa ne ba cikawa ba, ba mun faɗa ne dan a san mun iya ba, amma a zuci haka empty. A zuciyar tana yi dan Allah, kuma aikin kana yin sa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Zancen da zaka yi kana faɗa dan Allah, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. In ka hada wannan shikenan, yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada. Ƙa'ida sai yana ƙaruwa in ka ji tsoron Allah, yana raguwa in ka saba wa Allah. Kullun imanin mu haka yake, wata ran ya karu, wata ran ya ragu. To shi yasa kullum muke neman Allah ya kara mana imani. Yasa in kaga mutum ya zo ya gaida kai ya ce Allah ya kara maka imani, wallahi kyakkyawar addu'a ma, domin yadda kake din kana bukatan ƙari. In ba haka bai da kayi shedanci sai ka dawo ne. Yasa manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu as-sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra ash-sharib hina yashrabuha wa huwa mu'min. Shi duk wannan munanan aikin, in dai mutum zai yi zina, lokacin da zai yi zina ba mu'mini ba ne, sai an cire imani, ya dawo level ɗinsa ya yi ƙasa. Haka kuma mai sata, a duk lokacin da ka ɗauki kayan mutane, a lokacin da kake wannan abu an zara imani, baya tare da kai. Haka kuma mai shan giya, a lokacin da kake ɗaga ta kake kwankwada, ita ma imanin an zare. Sai dai in ka gama kuma ka dawo kuma daga nan a sake sa maka, kamar riga ce. Da haka shi imanin yana karuwa, yana raguwa, yana to da haka kullum addininmu da ainihin fatanmu mu yi ƙoƙari mu ta addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mana imani. Da haka Allah ya ce waɗanda suka yi wannan ka'idar, wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun, suna da wata gafara mai girman gaske, wa ajrun kabir, da lada babba, lada wata ke aljanna, aljanna take a cikinta akwai aminci. Malamai suka ce amincin aljanna kada ya ishe ka jin daɗi, aminci da babu tashin hankali, babu wata halitta da za ta tsoratar da kai kamar nan a duniya. Yanzu mu a nan duniya ko kuna ma tsoronta kake, ba ka ba ne? Kana fitowa sai ka haska, maciji tsoronsa kake. Na wannan dabbobi kenan, banda kuma sharrin mutum. To aljanna gidan darul aman, darus salam, su amincin kaɗai, peace, a samu zaman lafiya, ko babu wasu kayan aya to an gama. Kullum mafarki muke irin yadda aka zauna a da a Najeriya, daga nan ka taka ka je Lagos ba ka tsoron komai, sai dai tsoron hatsarin hanya, a ce garin kwana direban ya saka ce kun da, amma ba ka tsoron komai. Da Allah baka tunani zuwa nan wannan labarin ya zama tarihi har abada.
Har abada a ce daga nan ka fita ƙarfe dare, cikin dare ka tafi Lagos da mota, irin motar da ba ta gudu, amma ba wanda zai tare ka, ba wanda zai ma kaza, ba ka tsoron komai, kawai sai dai rami, sai dai dutse, sai dai karo. Wannan labarin ya tafi har abada, ya tafi, ba ranar da zai dawo. Kai ka tunanin zai dawo. Wanda suka riski wancan lokacin in sun tuno sai su gaban aljanna su saboda kwanciyar hankali. Amma yanzu babu. Allah babu zaman lafiya da nutsuwa. To wannan shine Allah madaukakin sai afaman zuyyina lahu na ko za mu
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ce afaman zuyyina lahu su'u amali, yanzu mutumin da aka ƙawata masa mummunan aiki, fara'ahu hasanan, sai ya ga kaman abin kirki yake, kaman mai kyau ne, ka hada shi da wannan? Kasa ko suna munana ayyuka kuma gani suke mi ya wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kada ku yi barna a bayan ƙasa, abinda kuke nan ba kyau. Ce a ai ƙoƙari muke mu gyara, mu gyara muka kawo, ba barna ba. To shine Allah ce an ƙawata musu suna mummunan aiki amma su gani suke kyakkyawa suke. Wannan musiba ce babba. Malamai suka ce bid'a a addini tana cikin irin wannan babin, saboda mutum da yake saban Allah ya fi kusa da kai dawo daidai akan dan bid'a. Shi mai saban Allah idan ka zo ka ce masa abin da kake nan ba kyau, giya kake sha ko zina kake, ya san ba kyau ko? Ya ce ku yi mana addu'a dai Allah shi ya mu. Amma mai bid'a ba ya zagi na Aisha, ya zagi waye, an ce masa addini ne, sai ka zo ka ce abin da kake ɗin nan ba kyau, ai haka aka faɗa, ai malamai sun faɗa a cikin littafi, ai a ce abin da aka faɗa akwai plus da minus a cikin Alkur'ani. Haka zai kama ka me? Zai kama ka wai shi ma yana da hujja irin tasa. Saboda bid'a musiba ce. Gani yake shi ma yana da me, yana da dalili. Dalilinsa wannan shine zai zama reason da zai dogara da shi, ba zai canza ba. Kai ka riƙe naka, lakum dinukum waliyadi. Shi ko mai laifi idan ya zo da ka ce masa sabo kake, zina kake, ko giya kake sha, zai ce eh wallahi Allah ba kyau, mana addu'a Allah ya shirye mu. Kaga wannan insha Allah sai kaga ya shirye. Amma wannan da zaka ja aya ya ja, da zaka faɗa ya faɗa, to wannan fa ra'ahu hasanan, shi gani yake abin da yake ɗin nan fa mai kyau ne, baka isa ka canza masa. Shi sa malamai ba inda suka fi shan wahala game da irin waɗannan. Kuma abubuwa ne shubuhat. Akwai abubuwan da ake kira shubuhat wanda suke akwai wato rikitarwa a cikinsu, mai ƙaramin fahimta ba zai iya fahimta ba. Kuma Allah ya sanya irin waɗannan abubuwan dan jarabawa. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Allah shi da kansa ya faɗa, ya ce mun sanya alqur'ani akwai ayoyi muhkamai wanda hukuncin su karare yake, ana fahimta sa daidai, amma akwai wasu mutashabihat complicated, in ka je za sai ta rikita, za ta ɗauki ma'anar kaza, za ta ɗauki ma'anar kaza. Amma me Allah ya ce? Yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wil. Wasu in sun zo kawai su fokusin din su ba ruwan sauran ayoyin, 80 cikin 100 su ne masu, sai su ɗauko wannan sai ayoyin da suke fahimta su ba kowa zai iya fahimta ba, illa rasikhuna fil ilm, sai su ɗauko sai su zo su ta ƙoƙarin yanyana ta a cikin mutane wanda ilimin su da level su bai kai wannan ba. Ibtigha al-fitna, kaga da Allah da kansa ya faɗi kalmar fitina, ya ce saboda neman fitina, wa ibtigha ta'wili, dan neman su tawili, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Irin wannan cikakken ma'ana da sani ba wanda ya san illa Allah wa rasikhuna fil ilm. Allah kadai da manyan gwarazan malamai a ilimi masu tsoron Allah su ne kadai suka san ilimin ma'anarsa. Amma sauran mabiya mai suke cewa? Amanna bihi kullum min indi rabbi. Da an ga maka wata aya ka kasa fahimta ko wani hadisi ka kasa fahimta, me zaka ce? Amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min indi rabbi. To inda muke samun matsala yanzu kenan a ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen musulmi, Sai kaga masu da'awar irin waɗannan abubuwa da suke rikita mutane, ayar da rigimar da rigima ce a cikin tafal, magana ce da an tattauna ta tun tale-tale, an magance ta, sai ka ɗauko ta ka da ita ɗanya don ka ɗauki hankalin mabiya a ita rigima abin da bai kamata a ɓata lokaci ba. Ba mu da lokacin ɓatawa yanzu, wallahi lokacin bauta ne da mu. Tayin ɗin mu gudu yake ga mai hankali muke nan. Wallahi ba ga lokacin sauraron irin waɗannan mutane. Kai kullum ka fafirru ila Allah da Allah ce, ku yi maza maza ku gudu zuwa ga Allah. Suna can zarhum fi khawdihim yal'abun, ka ba su suna ta tabar gaza a cikin abin da suke a cikin wannan tafkin nasu. Kai kuma fafirru ila Allah, fafir ila Allah, ka gudu zuwa ga Allah, ka zama kullum a cikin ibada kake. Rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Baka da lokacin tattauna waɗancan abubuwan da an riga an gama da su shekara 1500 da wani abu ko da 400 da wani abu, an gama da su. Amma wani sai ya da maka da wata matsala da bata kai ta kawo ba, ai ta buga waya, ai ta bata lokaci. Yanzu imanin ne bai ba, baka imani ba. Awalam tu'min, imanin bai, ba mu gama yadda da wannan aqida ta manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba mu gama yadda da abin da magabata suka tafi suka bar mu akai ba ne. Afa hukmal jahiliyyati yabghu, wani hukunci muke nema na jahiliya? Wani sabon abu ne wani malami zai kama na a yanzu, wani sabon addini wanda ya fi namu wanda muka tayar iyaye da kakanni akai. Wannan ma yaudara ne ba, wallahi shi ma gurur ne na shedan ba. Wallahi shedan da yake shigowa ta yan baranda ya zo ya disturbing din mutane, mutane su shiga cikin riga, wani ma sai ya daina addini akan wannan ma, wani sai ya daina addini. Kaga ya cuce shi. Kai kuma da bai cuce ka ba, da ka ɓata lokaci kai ma kullum kana ta kula da su, kana ta wannan, kai ma ya cuce ka, domin maimakon kai ta istighfar, kai ta ƙoƙarin kusantar Allah, lokacin ka kurewa yake. A yanzu an ɓata ma lokaci, wata mas'ala ta zo ana ta rigima, ana kana ka mai da hankalinka kanta, ba ruwanka da ita. Ka tsaya ka bi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. In kai wannan, kai wa kanka mai aslam, ka bi tariqatul aslam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai zamanin fitina da zai zo, mutum yayi wa kansa qiyamul layl, ya zauna a gida yafi. In kuma ba fulatani ne ko mai kiwo ne a daji, ya bi bayan raƙumansa ko ya bi bayan shanunsa a daji, ba ruwansa da shi, shigo cikin gari ya ji labari. Shigo cikin gari ka ji ana zagin manyan mutane, wannan addini ne? Mutane da mun yi imani da abin da suka yi tun tale-tale shekara 1000 da wani abu, yanzu wani zai zo canza mana, ya warware mana imanin mu da su saboda wata aƙida daban, saboda fitina. Waɗannan abubuwan, yan uwa, akwai wanda suna nan Allah ya suna yin aiki, suna ganin kaman zuyyina lahum su'u amalihi ra'ahu hasan, suna ganin daidai suke. Masu irin wannan gani suke fa daidai suke. An taba su ce mu kare manzon Allah muke, kare hadisan manzon Allah muke, kare alfarmar manzon Allah ta ina? Saboda wannan fara'ahu hasan. Allah ya ce fa inna Allah yudhillu man yasha. Ku sani cewa Allah yana batar da wanda yake so, da wanda ya ga dama. Wanda Allah ya ga dama sai batar da shi. Masu irin wannan rawa kan sai ga sun bata. Wa yahdi man yasha, kuma yana shiryar da wanda ya so, wanda ya ga dama Allah sai shiryar da su. Allah ka sha ta cikin shirye. Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka haɗiye ranka akan su. Shine ma'anarsa, ai la taqtul nafsak, kamar inda Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka ko, to a nan shine la tadhhab nafsuka, kada ranka ta tafi, ma'ana ka batar da ranka, ka halakar da kanka kawai dan bakin cikin waɗannan mutane abin da suke. Kaga wannan ana magana ne da kafiran Makka ba, da masu kin addini. To yanzu kai ma mumini da ka zo kanka ka sami irin wannan abubuwan da ke bata mana ne, domin duk mumini ba zai so ya ji ana taɓa manyan mutane ba, duk mai imani. To nan ma kar ka bata lokacinka, kada ka kula da su. In akwai hanyar da za ka yi stopping ɗinsu, ka taka musu buki ka yi, shi kenan an wuce. Amma ka ɓata lokaci a kansu hasaratin, a'a, kar ka yi wannan. Inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah yana nan ya san abin da suke aikata. Duk abin da suke Allah yana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, yana nan a gate. Sai an gama kowa in zai zo, mun san irin towa ɗin nan ko toll gate, in zaka fita sai ka bi ta wurin, to shine wannan mirsad. A wani ras ne in an zo sai an dakatar da kai, ka yi accounting ɗin abin da ka aikata. Saboda ka suma waɗancan abin da suke kai taka, ka cika fayil ɗinka, ka cika takardunka da aikin alkhairi, kada ka ɓata lokacin kai hasara. Waɗancan su kuma inna Allaha alimun bima yasna'un, abin da suke aikatawa ƙarar Allah a bayyane ki a wajen Allah, kuma zai saka musu game da abin da suke. In ma mummunan nufi ne, in ma biyan sa aka yi, in ma rashin hankali ne yasa, in ma rashin fahimtar addini ne, kowane dalili ne yasa suka kawo tallan irin wannan mummunan aƙida cikin bayin Allah na gari, ana zaune lafiya, suka zo suke so su tozartar da addinin musulunci, Su ɓata fahimtar musulunci, musamman ga samari da sauran mabiya. To wallahi Allah yana nan, ya kifu lahum bil mirsad, inna Allaha alimun bima yasna'un. Saboda haka yan uwa, ina jan hankali musamman samari, musamman yan mata, musamman masu yawan leke-leke game da irin waɗannan abubuwan da ya shafi kafafen wato yaɗa labarai. Abubuwa suna ta yawo na addini. Addinin ka ba a ɗaukan addini a irin wannan wurin, ba a ɗaukan bayani a irin wannan wurin ya zama shine bayanin da za ka tsaya ka yi. Imani da fahimta da understanding na addini ba a yin sa irin wannan kafafen websites. Website ɗin akwai inda aka ƙididdige, Yahudawa sun ƙirƙiro website website sama da 100 kaza da sunan musulunci. A ce Islam kaza, wane ne kaza, da sunan musulunci. Kuma idan ka ji za ka ga irin waɗannan fatawoyin, za ka ga irin waɗannan bayanin. Wa suke nema? Customers. Ka je ka karanto, ku zo ku ta rigima da malamin unguwarku, daga nan ka ci gaba da karantawa tun kana ɗan ƙanƙani, haka dinga jin ka kame ka isa. Daga nan shi kenan ka zama wani shugaba na kiran mutane a in matan ya da'una ila nar. Allah ya rufa mana asiri. Addini ma qala Allah wa qala rasul. Addini shine abin da Allah ya ce, abin da manzon sa ya ce. Mu tsaya akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan, ko ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan. Na bar muku wasu abubuwa, in dai kun riƙe su ba za ku taɓa wata ba har abada. Sai aka ce menene ya Rasul? Ya ce kitaballahi wa sunnati. Na bar muku littafin Allah, in kun riƙe shi, abin da Qur'ani ya ce kuna yi, abin da ya ce kada ku yi ba ku yi, kun riƙe. Laqad istamassaktum bil urwati wuthqa, kun yi riko da kyakkyawan igiya. In kun yi da wannan an gama. Wa sunnati, na bar muku sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kawo bayin Allah sun tace hadisan manzon Allah ingantattu, suna nan kamar rana suke, wahayi ne. Manzon Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda in dai hadisi ya tafi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahayi ne, wajibin mu ne mu yi riko da shi, kuma ba za su canza ba, kuma an riga an yi aikin. Walau karihal munkirun, hadisi ya tabbata ingantacce ingantacce, ba wadda za a yanzu ka zo ka ce mana Bukhari za ka iya suka sai suku, ba zai suku ba. Shekara 1000 da wani abu bai suku ba, a yanzu a zamanin ka ba zai suku ba. Allah ya riga ya bi innal ladina sabaqat lahum min al-husna ulaika anha mubadun qad sabaqa lahum al-husna min Allah. Waɗannan mutanen Allah ya ba su kyakkyawan ambato daga Allah. Saboda hadisan su ingantattu, mu yi addini da irinsu. Sun ce ga abin da za mu yi a ruku'u, ga abin da za mu yi a sujada, ga abin da za mu yi a wuri kaza. Su suke, su ne tocilan na haska mana addini, su suke mana bayanin gaɓoɓin addini. Idan babu hadisi, addini ba zai fahimtu ba. Da haka wajibi ne waɗannan guda biyar da manzo Allah ce in kun riƙe su, kuka riƙe hadisi, kuka riƙe alƙur'ani, ba za ku bata ba. Amma sauran wani kila wa ƙala in ka bi, to lalle ka bi hanyoyi na shedan ne. Allah ya rufa mana asiri. Da haka jan hankali ga 'yan uwa, musamman masu leke-leke, samari da 'yan mata, su kiyaye addininsu. Addini ba a ɗaukansa al'ajuji, addini ana ɗaukansa a wajen malami. Zuwa wajen malamin da na farko ibada. Zaman da za ka yi a gaban malami har ka tashi rubuta maka lada ake. Zaman da za ka yi ka tashi, mala'iku suna tsaye a kanka suna maka istighfari fa, suna Allah ka gafarta masa, da malamin da mai karatu, Allah ka gafarta masa, Allah ka masa kaza, Allah ka masa kaza. Yanzu sai ka tsaya ka shiga internet. Internet malami ce? A nan za ka samu addininka? A nan za ka zo kana musu da malaman da sun yi karatu, sun ɓata lokacinsu, idan su ya tsiyaye a karatun addini. Kai kuma yanzu ka gano a intanet ka zo kai musu da su, baka gama fahimtar nan lafazin ba da nassi. Kuskure ne wannan. Ina jan hankali yan uwa, addini ba abun wasa ba ne. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zamil khusran. Addini din shine kaman jari. Malam mai waƙa yake cewa yana maka nasiha kai riko da shi gagam. Kowa dan kasuwa, sababbin yan kasuwa sun san matsayin jari ko? An baka jari kana dan lallaba shi kar ya subuce, kar ya narki. Wani irin riko zaka masa? Kaga duk hanyar da zaka yi ci gaba nan, to haka addini ake so ka tareraye shi kamar ra'sul mali. Fadaya'uhu min a'zamil khusran. Idan kai da addini ya lalace, ya rikice, ya zama to baka da addini, to hasara ta kai hasara, hasara ta kowace hasara kenan. Allah ya rufa mana asiri. Allah ka tsara addininka da masu addininka. Allah ka bayyana mana gaskiya gaskiya ne kamar ikon binta. Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ainihin babu ikon guje mata. Abubuwan da suka dame mu ya Allah a wannan ƙasa ta da sauran ƙasashen musulmi suna da yawa, amma babu abin da ya kai tsaro.
Ya Allah, muna buƙatar tsaro ya Allah. Allah, ka riga ka gani, ka ga halin da muke cikin rashin tsaro da rashin samun kwanciyar hankali, domin idan babu tsaro ba za a yi addini mai kyau ba, ba za a yi abubuwa ma, hidimar duniya ma ba za ta samu mai kyau ba. To ya Allah, muna tadarru ya Allah, muna tawassuli da ibadojin da muka yi a cikin Ramadan ya Allah, ba dan halin mu ba, ba dan zanuban mu ba ya Allah. Allah Ubangiji, ka yaye mana wannan abin da muke cikin rashin tsaro a ƙasashen mu da kuma sauran ƙasashen musulmi na duniya. Masu tunani da ainihin hanyoyi da za su wato kunzuga mana, su kuntuka mana wannan hanya, su hana mu sakewa ta hanyar wannan rashin tsaro da plan da suke. Ya Allah, ka dasashar da kwakwalwarsu. Ya Allah, ka juye da kwakwalwar. Ya Allah, idan ba masu shirya ba ne, Allah ka haukatar da su. Allah ka dabalbala musu lamarinsu. Allah ka sa ba za su iya tunanin da za su cutar da bayinka bayan Allah. Allah Ubangiji, ka ɗaukaka addininka. Allah ka ɗaukaka masu addininka. Allah ka kiyaye masu addininka. Allah ka sa addinin musulunci zama shine addini da za a iya faɗa kamar yadda ka faɗa, li yuzhirahu ala addini kullihi walau karihal mushrikun. Allah Ubangiji, ka tabbatar mana da wannan. Allah ka sanya mana farin ciki. Allah Ubangiji, ka cika mana da imani. Waɗanda suka mutu daga cikin mu musulmi, ya Allah Ubangiji, ka gafarta musu. Mu da muka rage, ya Allah, Allah ka mana cikawa da imani. Ya Allah, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka mana kyakkyawan ƙarshe. A nan za mu tsaya, na ganin za a karanta tambaya ɗaya sai kuma mu yi sallama. Assalamu alaikum.
Yana neman addu'a. Na farko yana cewa a sa shi mahaifin shi ya rasu, yana roƙon addu'a ta 'yan uwa. Sannan kuma da 'yan uwanmu Falastinawa a cikin addu'a, domin kwana 2 suna cikin wani hali sosai. Sai kuma ya ce shi ma yana bara addu'a akan wata buƙata ta shi.
To, addu'a, alhamdulillah.
Sannan kuma yana son ya zama ɗalibi na ilimi, malam ya ba shi shawara.
To, alhamdulillah, addu'a dai da ka faɗa kusan duk ne. Waɗanda suka mutu babu jama'a, ba abin da ya kai musulunci. Duk mutumin da ya mutu a musulmi ya ji daɗi. Yau fatan mu mutu a musulmi. Wannan addu'a da ake yi, duk musulmin duniya yana wa wanda ya mutu ko wanda yake da rai addu'a. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ni zan faɗa, kai za ka faɗa, shi zai faɗa. Shi manzo Allah ce da mai rai da marar rai, in dai bawan Allah salihi ne, wannan addu'a tana kansa. Musulmin duniya ma sallah mutum biliyan nawa ne, kullum sai sun mun addu'a, sun maka addu'a, kuma ko ka mutu addu'a tana bin ka har kabari, manzo Allah ya ce. Saboda haka wanda ya mutu, mahaifinka Allah ya gafarta masa, kuma ya mutu a musulmi, muna masa kyakkyawan zato. Wannan addu'o'i da musulmi suke, insha Allah addu'a za ta kai ka daga kansa. Allah ya gafarta iyayenmu gaba ɗaya da sauran malamanmu da duk wanda suke da haƙƙi a kanmu. Ya Allah, ka gafarta musu. Allah Ubangiji, ka yi musu rahma. Wannan shi ne abin da ya shafi bukatunka. Kuma mun yi addu'a general, Allah ka yaye mana duk abin da muke da bukatu ɗaiɗai kunmu da kuma abin da muke buƙata na tsaro gaba ɗaya. Sa'an nan ɗalibin ilimi, kana son ka zama ɗalibin ilimi, sai ka dage zage dansa. Ilimi ba wasa ba ne, karatu ake, ka fara kuma ba da jinkiri ba. Yau ka bi yadda ake neman ilimi, hawa hawa ne, grade grade, yadda kaga ana nazari, ana firamare, ana secondary, ilimi ma haka yake. Inda matsala take, mu yanzu mutum bai yi nazari ba, bai yi firamare ba, sai ya tsallaka, bai yi secondary ba, ya tsallaka, ya ce zai shiga advanced level. To a nan an je advanced level din, duk inda ya je ba zai yi karko ba. An gane? Duk inda ya je, ko da ya je ya samu wasu abubuwa, to karkonsa ba zai yi karko ba irin yadda ake so. Domin da an zo wani wuri an kunkwasa, sai a gaba ba sai ce wani ya kamata a ce ka sani tun a me, tun a primary level ko tun a secondary ko JS level baka yi ba. To wannan fitowar, ko da ya fito, sai ka ga karkonsa ba zai yi karko ba, ilimin ba zai zama to yana da ilimi wanda yake da root mai ƙarfi ba. Saboda ka ana fara ilimi ne ta ƙanana, sigarul ilm, ƙananan abubuwa. Lalle ka dage ka samu malamai, kuma sai da malami. Ba sai na maimaita maka mai wagan ta'alimul muta'allim ba, la tanalu al-ilma illa bi sittatin inna sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Waɗannan ya ambata guda shida ne, ka je ka nemi waɗannan shidan. A ciki dai akwai cikakken malami, akwai kai ka jure, ba wai da ka fara ka bari ba. Irin wannan show din, an fara zuwa karatu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, an janye, wannan ba zai sa ka zama mai ilimi ba. Za ka waye dai, ka waye na wayewar addini, amma ilimi sai ka da kuka sosai, an daɗe ana yi, sai ka yi furfura, sai idan ka yayi ja. To a nan ne da haka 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 har ka wuce wannan ilimin da suke kaman foundation ne, ilimin larabci da lugha da waye, duk sai ka wuce su, kuma ka sake shigo ilimin islamiyyat, nan ma ka ɗora. In ka wuce, ka wuce, ka wuce, sai kuma ka koma ilimin tarihi, shi ma ka ci gaba da yi, wanda kusan shi ne ilimi na ƙarshe da ake ɗorawa. To zama haka na ma nasiha, ka dage kuma ka sare, kuma kada ka yi ja baya. In ka ja baya, ba ma'ana kai ba ɗalibin ilimi ba. Wannan shi.
Sai wani kuma yana tambaya akan cewa shin hukuncin shaye-shaye da giya in sun bugar duk hukuncin su iri ɗaya ne?
Hadisi ne ai, kullu ma askara fa huwa haram, ko kullu muskirin khamr. Manzo Allah ce dukkan abin da ya sa maye to ya zama haram. Kaga kullama ma ɗin nan ta yi jam'i ne, kowane irin abu. Ko kununka ne kasa ka dama kunu sai ka bashi kwana 15, da ka zo sai ka buɗe ka je yana wani tsami tsami, sai ka ɗirke shi dai ka ɗirka, sai ya juya maka hankali, shi kenan ka sha giya. Kaga asalinsa kunu ne, amma yanzu ma ya zama ma askara, saboda dadewa da kaza da kai ya zama mai, ya zama maka giya. Don haka ba wai giya wai wata aba ce daban daban, duk abin da zai juye da hankalin mutum sunansa giya. Ƙwaya ce, wa kashin kadangare ne, duk wani abu da ka sani inda in an sha ɗabi'arsa mutum zai fita a tsarinsa yadda yake, to sunansa giya. Kuma in ka sa giya kuma haramun ne, qaliluhu wa kathiruhu. Allah ya sa mu gani. Wannan shine abin da subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Wannan shine kusan karatunmu na ƙarshe a wannan shekarar. Muna addu'a Allah Ubangiji karɓa abin da muka yi. Allah Ubangiji kurakuran mu Allah ka gafarta mana, dama mu masu kurakurai ne. Allah Ubangiji ka ɗaukaka addininka da masu addininka. Allah Ubangiji in ka tashi ɗaukar mu ka ɗauke mu muna mu'minai. Tawaffana musliman wa alhiqna bis salihin, wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Da Allah ka karɓe mu a matsayin musulmi kuma ka haɗa mu da mutanen kirki. Allah Ubangiji ka sa wannan abin da muka yi na ibada ba aikin banza muka yi ba ya Allah. Allah mun tuba, Allah ka karɓa mana gaba ɗaya, Allah ka karɓa mana gaba ɗaya, Allah ka cika mana da imani, Allah ka ɗaukaka addininka. Masu bukatu daban-daban gaba ɗaya Ubangiji Allah ka biya musu bukatunsu na ɗaiɗaiku da abubuwan da muke nema na tsaro ya Allah, Allah ka tsarar da mu ya Allah, ƴaƴanmu da ƙannanmu maza da mata Allah ka shirya da su, Allah ka faranta mana, Allah ka faranta mana da addininka, Allah ka nuna mana farin ciki mu ga addininka yana bunƙasa a wannan ƙasa ta mu da kuma sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Masu neman sharri ga wannan addini Allah ka maida musu sharrin su kansu, Allah ka shiryar da su masu shirya ne, in ba masu shirya ba ne Allah ka kaga su kamar maganin su. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum.